Darandan Mai Mala, zo gyara zama ɗan arziki. Ya kai ya hawa biyu nawa gwamnan baka da tamka uban Ali gagar kushe militiri ɗan Buni da ƙwazo kai fice. Sunana Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da Muhammad Nagudu. Eh, an haifan a garin Jakusko da ke jihar Yobe. Mun ɗan zauna kaɗan a Gashuwa, daga baya muka sake dawowa Jakusko. Na yi primary school a Jakusko da secondary school a Mamudo. Ni kuma cikakken ɗan gwagwarmaya ne lamba ɗaya. Na yi sana'u daban-daban. Dai kusan dai duk sana'ar da matashi sa'a na zai ba wacce ban yi irin ta ba. Na faɗi na tashi har na tsinci kaina a cikin sana'ar waƙa da nake yanzu haka. Matakin karatu secondary school na tsaya. Alhamdulillah. Gaskiya dai ni na kasance mutum ne wanda yake ra'ayin sana'ar waƙa tun ina yaro. Kuma sana'ar waƙa ta fara shiga raina ina Lagos, ina aikin mai da iyayen gidana. So muna ɗan zuwa wajajen biki haka da dai sauransu. To in na ga abubuwan suna burge ni har na baro Lagos na dawo garin nan Kano kenan da zama, ina yi dai a hankali a hankali har na tsinci kaina a matakin da nake yanzu. Gaskiya ni gadan-gadan ma ba magana karkata, kawai ni a layin siyasa na tsaya. Gaskiya Adamu Lamido na fara yi waƙa, chairman party na Jakusko, waƙar kuma gaskiya ba zan iya tuna ta ba. A gaskiya at least zan kai shekara 10, 8 zuwa 9 haka. Gaskiya ba zan iya bayyana ba, saboda ni ma ban san adadinsa ba. In na kintata ma ƙarya zan maka. Jam'iyyar APC. Gaskiya ina mutane da yawa waƙa, amma na fi karkata akan mai girma gwamnan jihar Yobe, His Excellency Honorable Mai Mala Buni. To, ina da waƙa da yawa da zan iya cewa ita ce bakandamiyata, Zama Darandan Mai Mala. Wacce nake cewa, zama darandan Mai Mala, zo gyara zama hasken gari, masu gida biyu. Ga ka gwamna, ga ka ciyaman uban Ali, gagar kushe militiri ɗan Buni da ƙwazo kai fice. Gaskiya alhamdulillah, nasarori na samu bila adadin wanda ban isa in ƙayyade su ba. Duba da kaman 2019 na shiga cikin mawaƙa a hantare ni. Wasu ma gani suke kamar ban isa in shiga cikinsu ba, ina shiga. Haka dai na danne zuciyata har Allah ya kawo a yanzu dai a jihar mu ta Yobe gaskiya babu wani mawaƙi da zai ɗaga min yatsa yanzu. Gaskiya na fuskanci ƙalubale da dama. Don wani lokaci ma in na zauna ina wahala more than your expectation. Idan na yi sai in ga babu fita. Zan zo in samu abokina Baffa ina kuka in ce mar zan koma harkata ta da, ya ce mun a'a ka yi haƙuri. In danne dai sati ɗaya sati biyu in sake tada hankali in ce zan bar waƙar ma gaba ɗaya, ya hana ni. Ana haka dai, ana haka dai har Allah ya kawo mana sauƙi muka kama wannan matakin da muke ciki yanzu. Gaskiya shawarar da zan ba wa na bayana bai wuce in ce haƙuri da juriya kuma da dole in dai kana so ka zama wani sai ka fuskanci ƙalubale kala-kala. Kuma shi an ce in daɗi bai kashe cokali ba, wuya ba za ta kashe gatari ba. Duk wahalar da ta same ka in dai ka daure to insha Allah Allah zai kawo ma sauƙi akan al'amuranka. Sannan kuma ƙyashi da hassada mu kawar da shi. Ka sa a ranka Allah ne mai yi, shi ne mai hanawa, to matuƙa za ka riski matakin da kake so ka riska a cikin rayuwarka. Da wannan gaskiya mutane ne suke faɗar haka, la'akari da yawanci irin shigar da yake yi za mu yi, zai sa hula za mu sa irin ta in ya ɗinki, yawanci za mu yi irin sa. Amma ban da wannan gaskiya ni bana tunanin ina kama da Mai Mala Buni. Al'ummar jihar Yobe ina sake jan hankalinsu musamman akan mai girma gwamna. Mai girma gwamna dai mutum ne na gari wanda duniya ta sani, mutum ne wanda ba shi da burin ya zambaci ɗan jiha ko tauye wa ɗaya haƙƙi. Gwamna mutum ne na gari mai burin ya ga ɗan talaka ya zama sahu ɗaya da 'ya'yan masu kuɗi. Kowa ya san haka. Kuma ita rayuwa la'akari da tenuwarsa ɗaya yanzu, ba komai ba ne duk abin da shugaba zai wa talakawansa Mai Mala a wannan lokacin.
Amma iya ƙoƙari dai abin da Mai Mala Buni ne, kusan zan iya ce ma tun da aka ƙirƙiri jihar Yobe babu gwamnan da taɓa yin abin da ya yi. Wannan ko tantama ba na yi, al'ummar jihar Yobe dai gwamna ko bai fita kamfen ba zai ci zaɓensa. Saboda gwamna ya gina abubuwan da no need ma ya fita ya kamfen ba don ya zama dole ba. Mutum ne wanda duk wanda ya san shi mutum ne na gari wanda baya riko ba shi baya gaba. Shi ko kana masa adawa ba ta kai yake ba. Shi ƙoƙarinsa da ni da kai da shi duk a zauna lafiya shi. Saboda haka ina kira ga al'ummar jihar Yobe mu fito kwanmu da kwarkwatanmu. Na farko dai ba mu yi ta ɗaga jijiyoyin wuya ba, katin zaɓe ne mafi muhimmanci. Kowa ya je yanki katin zaɓe ranar zaɓe, mu fito mu dangwala jam'iyyar APC daga sama har ƙasa da yardar Allah.
Ruwan Dare TV gama duniya.